بسم الله الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله, وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da muke magana safiyar ranar Juma'a ce da ta daidai da 1 ga watan Rajab, hijira na da shekara 1434, daidai da 10 ga watan Mai shekara ta 2013. Wannan shine ƙasar na 37 daga cikin jeren giyar karatuttukan littafin At-Tibb Nabawi, wallafar al-Imam Sheikhul Islam Abu Abdullah Muhammad Shamsuddin Ibn Qayyim al-Jawziyya, Allah madaukakin sarki ya gafarta mishi. Za mu tashi inda ya ce faslun fi hadihi sallallahu alaihi wa alihi sallama fi ta'un wa ilajihi wal ihtirazi minhu. Wannan fasli zai magana ne dangane da shari'a Annabi sallallahu alaihi wa sallama dangane da annoba idan ta faru. Asalin ita kalma at-ta'un ba annoba take nufi ba, tana nufin ciwon tinjere. Za mu yi bayani akai. Tinjere take nufi, amma a nan ma'anar ta'un ita ce annoba. Tinjere na ɗaya daga cikin abubuwan da sukan faru sai annoba ta ɓarke. Don haka za ka zo ka ji in karatu ya karatu, za a kai inda malam zai zo yana tantance mana menene bambanci tsakanin tinjere da ainihin annoba da kuma menene alaƙarsu. Amma dai a nan yana nufin annoba wadda take ɓarkewa te ta ainihin sababar da rashin lafiya, sakamakon haka mutane su yi ta mutuwa. Wa ilajihi, sannan za a yi magana dangane da maganin ita wannan annoba, wal ihtirazi minhu, da kuma ƙoƙarin kubutuwa daga irin wannan annoba. Fi sahihaini an Amir ibn Sa'ad ibn Abi Waqqas an abihi annahu sami'ahu yas'alu Usama ibn Zaid madha sami'ta min Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam fi at-ta'un. فقال أسامة: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: الطاعون رجز أرسل على طائفة من بني إسرائيل وعلى من كان قبلهم، فإذا سمعتم به بأرض فلا تدخلوا عليه، وإذا وقع بأرض وأنتم بها فلا تخرجوا منها فرارا منه. ما لا يتي في الصحيحين حديث يازو أتكم بخاري ده مسلم عن عامر بن سعد بن أبي وقاص، دقى عامر بن سعد بن أبي وقاص، عن أبيه يا كربو حديث دقى ما يفينش أبو عينين واتو سعد بن أبي وقاص، أنه سمعه يسأل أسامة بن زيد. شي عامر يا جماعة يفينش سعدنا تنبير صحابي أسامة بن زيد: ماذا سمعت من رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم في الطاعون؟ أسامة، me ka taɓa ji manzon Allah na cewa game da annoba? Wato a nan wani majalisi ne wanda akwai Sa'ad ibn Abi Waqqas, akwai Usama ibn Zaidin, akwai kuma Amir ɗan gidan Sa'ad ibn Abi Waqqas. Sai shi Sa'ad sahabi yake tambayar Usama sahabi, me ka ji game da annoba daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama? Faqala Usama, sai Usamatu ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce. To a nan yanzu wannan hadisin ka tashi cikin musnad din wa zaka sanya shi? Musnadin Usama hadisin yake kenan ko musnadin Sa'ad? Waye ya ruwaito hadisin kenan? Usama ne ya ruwaito hadisin, ba Sa'ad ba ne ya ruwaito hadisin. Musnadin Usama ne, Usama ne ya ji daga manzon Allah. Don haka wannan hadisin ka saka shi cikin hadisan Sa'ad kai kuskure, domin shi ma Sa'ad kawai a nan mai riwaya ne. Ana nufin cikin sahabbai waye ruwaito wannan hadisin, shi ake nufi da musnad waye. A cikin inda yau musnadul Imam Ahmad zaka duba, a ina zaka tsammaci ganin wannan sahabin? A cikin hadisan Usama, ba a cikin hadisan Sa'ad ba. Usama ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama, manzon Allah ya ce at-ta'un rijzun, ita annoba wata azaba ce, ursila ala ta'ifatin min bani Isra'il, da.
Aka saukar wa wata al'umma cikin Bani Isra'il, ba wai dukkan Bani Isra'il ba, a wata al'umma cikin Bani Isra'il Allah Maɗaukakin sarki ya saukarwa da wannan annoba. Wa alaman kana qablahum, haka kuma wata annoba ce da Allah ya taɓa saukarwa ga wasu al'ummomi waɗanda suka zo kafin Bani Isra'il. Wallahu a'lam. Me yiwa annabi yana ishara zuwa ga waccan magana ne da ta zo cikin Suratul Baqara, alam tara ilal mala'i min bani Isra'ila, ko haka ne? Alam tara ilal ladhina kharaju min bani Isra'il min diyarihim wa hum ulufun hadara al-maut faqala lahum Allah mutu thumma ahyahum. Me yiwa ana ishara zuwa gare su ne, imma su Bani Isra'ila, imma waɗanda suka zo kafin su. Wato wasu mutane ne Allah ya ba da labarinsu a cikin Alƙur'ani. Wannan labari nasu da ya bayar a cikin Alƙur'ani yana cewa dubunnan mutane ne suka fita daga garinsu saboda tsoron mutuwa. Malaman tafsiri suka ce annoba ce ta faru, sai suka tsoraci mutuwa, sai suka ainihin fice daga garinsu. Sai da suka isa inda suke ganin sun isa wurin aminci da salama, sai Allah ya ce to shikenan ku mutu. Sai da suka mutu gaba ɗaya, sannan sai Allah Maɗaukakin sarki ya rayar da su. Mai yiwa wannan hadisi annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama yana ishara ne zuwa ga waɗannan mutane. To sai annabi mu kuma sai ya faɗa mana, na daga cikin alkhairai na ƙwararren malami shine in ya baka labari, in ya baka tarihi, ba kawai za a mai da shi a matsayin fakaha ba ne, wato kawai a yi labari a ji daɗi a watse. A'a, sai a yi ƙoƙarin gina maka wani darasi wanda zai amfanar da rayuwarka. Yanzu annabi ya ba mu tarihin wani bala'i ne da ya taɓa sauka ga wasu al'umma cikin Bani Isra'ila da kuma wasu kafin su. To mu kuma fa yanzu sai ya ce mana, fa idza sami'tum bihi bi ardin, in kuka ji annoba ta faru a wani gari ko a wata ƙasa, fala tadkhulu alaihi, kar ku je ku afkawa garin da yake da wannan annoba. Wa idza waqa'a bi ardin wa antum biha, idan annoba ta faru a garin da kuke zaune ciki, fala takhruju minha, kar ku fita daga wannan garin, firaran minhu, saboda gudu daga wannan annobar. Jama'a kun ji tarbiyyar annabi wadda har yau duk iyakar binciken ilimi har yau ba a gano fiye da haka ba. Duk sanda annoba ta faru a duniyar ilimin likitanci da ilimin Majalisar Ɗinkin Duniya da duk wani abu, sai a hana kowa ya shiga garin sai ma'aikacin lafiya. Sai a hana kowa ya fita daga garin zuwa wani garin, har killace garin ake yi, a sanya jami'an tsaro su tsare garin, ba wanda zai fita ba kuma wanda zai shiga in ba wanda yake da alaka da harkar lafiya ba. Wannan theorin na annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama ne, kamar yadda aka ji cewa wannan hadisi Bukhari da Muslim suka ruwaito shi. Wa fi sahihaini aidan an Hafsata binti Sirin qalat qala Anas ibn Malik. Har wayo hadisi ya sake zuwa cikin Bukhari da Muslim daga ainihin Hafsa yar Sirin. Hafsatu yar Sirin tabi'a ce. Qalat tace qala Anas ibn Malik, malamin mu Anas dan Malik ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ace at-ta'un shahadatu li kulli muslimin. Ta'un, annoba in ta faru har ta kashe wani, to tana zama shahada ga duk musulmin da ya afka cikinta. Duk musulmin da annoba ta same shi ya mutu a cikinta, to ta zame mishi ainihin shahada. To bayan da malam ya gama kawo waɗannan hadisai a matsayin shimfiɗa da sharar fage, sai ya zo zai mana bayani mecece ta'un ɗin. Sai ce at-ta'un min haythu lugha nau'un min al-waba. Idan aka dubi ta'un, idan a larabci aka dubi ta'un, an gane jama'a, to sai a ce wani nau'i ne na daga annoba. To kun ga at-ta'un a lugance kawai abin da yake nufi tunjere. Tunjere, to tunjere shi kuma ciwo ne wanda yake ba nau'i ɗaya ba ne, nau'i nau'i ne. Yana iya zama ƙuraje ne za su fito maka a wani wuri su riƙe maka kafa ko su riƙe maka hannu ko makamantan haka. Yana iya yiwa wani bororo ne, yana iya yiwa wani ƙurji ne ko makamantan haka. An fahimta? To sai mala yake cewa in an dubi ta'un a lugance, to.
To nau'i ne daga cikin nau'ukan cututtukan da suke faruwa a lokacin annoba. Qalahu sahibu sihah, mai littafin as-sihah shine ainihin ya faɗi wannan. Ina fata an gane, a zahiri aljauhari kenan. Wa huwa inda ahli tibb, amma a wurin likitocin aka ce at-ta'un waramun radi, wani kumburi ne wanda yake ribabbe, kumburi ne wanda yake da ainihin ruwa a cikin shi, rade wato kamar lalataccen ruwa, qattalun wanda ke kisa, yakhruju ma'ahu talahhubun shadidun, tare da shi akwai zafi da ruruwa mai tsanani, zaka ga yana jaja-jaja wurin, wato talahub kamar wurin ya kama da kamar wuta ce a wurin, yana da zafi, zafin kuma mai yaji wanda ya fi kama da ƙunar wuta, shine talahub. Mu'limun jiddan, mai raɗaɗi ƙwarai da gaske, ya tajawazul miqdara fi zalika, raɗaɗin ya wuce gwargwadon yadda aka saba ganin raɗaɗi daga ciwo irin wannan. Wa yasiru ma haulahu fil aksari aswada, gefen wannan ainihin ƙurji ko kuma gefen wannan bororo galibi yakan yi baki, au akhdara, ko kuma yakan yi kore. Abin da yake nufi da akhdar, duhu a nan kawai shine akhdar. Au akmad, ko kuma wurin diya sandare ya zama ko ka taba wurin sai ka ji kamar ma ba jikinka ba. An gane? Wa ya'ulu amruhu ila taqarruhi sari'an, al'amarin yakan juye zuwa ga kuraje cikin gaggawa, sai zama kuraje caba-caba. Wa fil aksar yahduthu fi thalathati mawadi', a mafi yawancin lokaci tunjere yakan fito a wurare guda uku ne: fil ibti, a hammata, wa khalfal udhni, a bayan kunne da kuma bayan kunne, wal arnaba, da kuma a wajen cinya ko damtse, wa fil luhumin rakhwa, da kuma duk inda nama mai laushi yake, duk inda nama lake-lake yake kamar cinya da makamantansu, yakan ainihin fito a irin waɗannan wurare. Wa fi asarin an Aisha, malam ya ce an samu wani hadisi daga Aisha, annaha qalat lin nabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, Aisha ta ce wa annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, at-ta'anu qad arafnahu, suka dai mun santa. Asalin hadisin ya takaita shi ne jama'a, yadda hadisin ya zo a cikin musnadul Imam Ahmad, kamar yadda zaka zo kaga Ahmad ya ruwaito shi, hadisi ne hasan ko sahih ma. Annabi yake cewa al'ummar shi, abin da ke yawan karar da al'ummar shi shine suka, a soke su da mashi, ko kuma atta'un, ko annoba ta zo ta kashe su. To sai Aisha ta cewa annabi, at-ta'anu qad arafnahu, ta'anu dai mun san shi, suka, a soki mutum ya mutu. Famat ta'un, to menene ta'un? Qala, sai ce ghuddatun, wani kulu ne. Allah ya sa kun san kulu, yau fa Hausar ana shiga kamus mai yawa. Kulu wato wani kumburi ne wanda zai sandare, ka ghuddatil ba'ir, kamar kulun raƙumi. In kana duban jikin raƙumi wajen cinya da matse matsin shi, zaka rinka jin kulu haka. To sai annabi ya ce ainihin wato ta'un din ghuddatun ka ghuddatil ba'ir, wani kulu ne kamar kulun raƙumi, takhruju fil marraq, wanda ke fitowa a damatsa, wal ibt, da kuma ainihin hammata. Wannan hadisi kamar yadda muka ce Imamu Ahmad ya fitar da shi, kuma hadisi ne hasan ko kuma ma sahihi. To kun ga wannan magana da annabi sallallahu alaihi wa sallama yayi, duk malam ya kawo ta ne dan ya tabbatar maka da irin yadda cutar annoba ta kan faru, daga nan sai ta juye sai ta zama abin da ta zama a irin wuraren da kuma galibi ta faye fitowa. Ina fata an gane. Qala al-atibba'u, likitoci masana suka ce, idza waqa al-kharraju fil luhum ar-rakhwa, idan har wani kurji ya bullo, wato wani baroro ko bororo in ya fito a wurin nama mai laushi, wal maghabin, da wuraren da suke a ɓoye, wuraren da suke a ɓoye su ne kamar hammata ɗin da matse matsi, irin wuraren da kaluluwa take fitowa, wa khalfal uzni, da kuma bayan kunne, wal arnaba, da kuma ainihin cinya ko damtse, wa kana min jinsin fasidin, sai ya zama kuma yana daga cikin ainihin kurji ko kuma ciwo wanda ya munana, yusamma ta'unan, to shi ake kira ta'un. Amma kaga dan kaluluwa in ta fito maka kaka kira ta ta'un. Shi yasa akwai fa'ida ka gane ma'anar wa kana min jinsin fasidi, sai in ya munana.
In bai munana ba, to wannan ba a kiran shi haka. Siddan sai ka ga tsakanin cinyarka da matse matsinka nan, sai ka ji ainihin wato wani wuri ya yi jawur, wasu ƙuraje sun fito. To irin wannan yana daga cikin ta'un. Wani zai iya ɗauka, wani ya iya ɗauka, wani ya iya ɗauka, shikenan sai zama annoba. Amma dan kaluluwa galibi tana biyo bayan wani ciwo ne da ya faru a wata makusanciya ko wata gaba wadda suke da alaka. Ina fata an gane. Sai ce to irin ta ake kira ta'un. Wa sababuhu, sababin yadda ainihin irin wannan ciwo kan faru, damun radi'un, akan samu lalataccen jini ne ko mataccen jini, ma'ilun ilal ufuna, wanda ainihin ya karkata zuwa ga ya daskare kuma sai ya watsu. Kun san jini in ya mutu yana bushewa ne, in ya bushe kuma sai ƙoƙarin ya watsu. To a lokacin in ya watsu kuma to zai zama wata illa ne. Shine ke cewa wa sababuhu damun radi'un ma'ilun ila al-ufuna wal fasad. Sababin irin wannan cuta ta ta'un, jini ne wanda yake matacce, wanda ainihin wato zai karkatu, wato ko kuma ya karkata zuwa ga babbazuwa ko warwatsuwa a cikin jiki, wal fasad, da kuma yin barna a duk inda ya je din. Mustahilun ila jauharin summiya summi, wanda yake neman ya juye ya zama, ku kiyaye, mustahil din daga istihala ne, wato yana son ya ainihin juye ila jauharin, zuwa ga wani abu summi, summiyin, wanda yake ainihin mai sammu a cikin shi. Ko kun fahimta? Wato mai guba. Bari in ɗan yi mana bayani da Hausa ku fahimta. Wato abin da yake faruwa jama'a, idan aka samu wani mataccen jini a jikinka, abin da ya dace a shari'a ko shine kai marmaza kai ƙaho ka cire shi. To in baka cire shi ba, yana nan sai ya bushe. To in ya bushe sai ya ƙoƙarin watsuwa a cikin jiki. To idan ya watsu a cikin jiki, duk inda ya je, abin da zai juye kuma shine ya zama wata guba a wurin. Abin da karatun yake cewa kenan. To irin wannan guba ta jini, ko kun fahimta, ita ce ke rikidewa daga ƙarshe sai ta zama irin wannan ta'un ɗin. Yafsidul udwa, yakan ainihin lalatar da gaba, wa yughayyiru ma yalihi, sannan kuma duk abin da ke kusa da wannan gabar to sai ainihin ya sauya shi. Ko kun fahimta? Ma'ana idan aka ce hannu ne nan, ko kun fahimta jama'a, hannu ne nan, to daga wannan hannun sai kuma ya ƙoƙarin harbin yatsa. To daga nan za ka fara ganin wannan yana da alaƙa da cutar kansa, wadda za mu zo za mu yi magana a kanta. Cutar kansa dama tana da alaƙa da mataccen jini, ku sani. Cutar kansa tana da alaƙa da mataccen jini. Shi yasa ake son mutum ya rinƙa yin ƙaho, ko da ciwo a jikinka ko babu ciwo a jikinka, don ba ka rasa mataccen jini a jikinka. Kamar yadda kake samun majina matacciya, to akwai mataccen jini. Shi yasa za mu zo mai magana ƙaho a cikin wannan karatun. Za ku ji an kasafta ƙaho kashi biyu. Ƙaho annabi ya gaya mana sallallahu alaihi wa sallama, idan ya kasance na rashin lafiya ne, to ga yadda za a yi shi, ga sadda za a yi shi, ga wuraren da za a yi shi. Idan ƙaho ya kasance ba na rashin lafiya ba ne, ma'ana za ka yi ne domin kai garan bawul ɗin jikinka, to shi kuma ga wuraren da za a yi, ga ranakun da za a yi, duk za mu zo mu samu. Abin da kawai nake so ku fara fahimta a nan, wannan bayanin da Mala ya ɗauko mana yana alaƙa da sababin samar da cutar kansa. Shine ku ji, jini ne in ya mutu a jikinka, yana nan yana yawo, yana nan yana yawo, domin shi yanzu ya zama munfasal, baya haɗa da sauran jinin jikinka. Don haka tafiya yake kamar wani guba ne a cikin jika, bai da alaƙa da sauran jini. To duk inda ya je ya samu ya tsaya, to sai ƙoƙarin bushewa a wannan wurin. To in ya bushe sai ya zama gari. To in ya zama garin kuma sai ƙoƙarin barbazuwa a sauran ɓangarorin jikin. To daga wannan ne kuma zai ƙoƙarin juyewa ya zama me? Ya zama abin da mala ya kira shi summun, guba. To in ya zama guba ɗin nan jama'a, to shine in ma ya juye ya zama wannan ta'un ɗin, Ko kuma sai wannan gaba sai ta juye, sai kansa ta kama ka. Ina son ku riƙe wannan karatun da kyau, don akwai inda malam zai mana magana akan cutar kansa, wadda yake ikon Allah tana daga cikin cututtukan da ta ne wa Turawa wahalan magani sakamakon rashin gano haƙiƙaninta. Amma Musulunci ya gano ga daga cikin haƙiƙanin shine mataccen jini ne. To me ya kamata a yi wa mataccen jini? Shine a cire shi. To mataccen jini kuma kana iya gane shi a jikinka ta hanyar kullum ka tashi ka ji wata gaba ta ka kai, misali kullum sauka gado ne maka wahala, kullum ka tashi sai ka ji hannunka kullum kama ya sage. To ya kamata a fara binciken ina mataccen jini yake a wannan wurin. To sai a samu a mafi kusancin wannan wurin da kake jin ciwo, ina ya kamata a kafa maka ƙaho. To shi mai ƙahon ya sani, idan ya zo ya kafa, to duk wani mataccen jini da ke kusa da wannan gaba to zai tsotso shi. To amma in haka siddan ne kake buƙatar a yi maka ƙaho, misali idan a ka ne, za ka zo ka ji inda malam zai bayyana maka, za ka ainihin iya samun ka bar tsakiyar kanka, ba a yi a tsakiyar kai, don in kayi zai iya kashe ka, don nan wurin nama ne wanda ba shi da wani ƙashi wanda yake tattare da shi. Za ka tafi kafin ka kai ga ƙeyarka, wannan wurin kam haɗuwa suke kiranta, a daidai wannan wurin za ka yi ƙaho. To sa'an nan duk wani abu da yake kafaɗa, wuya, shi kuma a daidai dokin wuya ko kuma a daidai gadon baya daga sama, wato daga wuyanka to ƙasan wuyanka wanda yake mararraba kafaɗarka. To ire-iren waɗannan idan a ƙafa ne, a can ainihin tafin ƙafarka daga sama, to wannan zai tsotse maka duk wani mataccen jini. Don haka ƙaho jama'a ba sai tsofaffi suke yi ba, ba sai marasa lafiya suke ba, ba maza kaɗai suke ba, da maza da mata duk suna ƙaho, da matasa da 'yan mata duk suna ƙaho. To sa'an nan na daga cikin sharrin mataccen jini wanda ya shafi kai ko, shi kuma yana zuwa ne yana doɗe wuraren hadda. Ku fahimci wannan. Duk waɗannan karatuttukan suna nan cikin wannan littafin da ke gabanmu, za mu zo mu samu. Ina ne inda kwakwalwarka, ina ne inda zakirarka take, ma'ana na'urar da ke riƙe abu wadda take istihdari, take tuno abubuwa, wannan jini in ya mutu nan yake tafiya diya biya daddode su. Shi yasa sai zama kafin dan wani lokaci sai ka zama baka da basira, sai ka zama tubushari. Ina fata an gane. To malam yake cewa qala al-atibba, haka ne a mun karanta nan, mustahilun ila jawharin summi, ke ce na mustahilun, a'a ai shine ina karanta inda muka tsaya ne. Mustahilun ila jauharin summi shine nake sharhi, wato sai ƙoƙarin juyewa zuwa ga wani abu wanda yake mai guba ne, yafsidul udwa, wanda zai lalatar da gaba, wa yughayyiru ma yalihi, kuma ya sauya duk abin da ke kusa da wannan gabar. Wa rubama rashaha daman, mai yiwa ma wani lokacin ya rinka zubar da jini, kaga jini yana zuba, wa sadidan, da kuma ruwan kurji, wa yu'addi ila alqalbi kayfiyatan radi'a, har ya kai wa zuciya wani gurɓataccen ruwa. A haka ɗin sai kuma ya rinka kai wa zuciya wani gurɓataccen ruwa wanda kuma zai rinka haifar da matsaloli ga zuciya. Fa yahduthu alqai'a, dan haka sai ya haifar da amai. Na daga cikin abin da ke haifar da amai shine me? Tashin zuciya. To wannan kurji da ke kafarka wanda ya waye gari kana ji ga irin yadda process ɗin shi, ga irin yadda ya ta juyewa ya zama kaza, daga nan ɗin nan zai iya jayuwa, ya iya jayuwa har ya aika wa da jijiya irin wannan gurɓataccen ruwan. To da zaran ya aika da jijiya wannan gurɓataccen ruwan, sai zuciya ta rinka tashi, sai ya haifar da amai wal khafqan, da kuma ainihin makara, sai ka rinka jin ainihin kama an makare ka ko an shaƙe ka, wal ghashi, da kuma ainihin suma. Wa hadha lismu, malam ya ce wannan suna na at-ta'un, wa in kana ya'ummu kulla waramin yu'addi ila al-qalb, Kaifiyatar radi'a, ko da ike ya haɗo duk wani ƙurji ko duk wani rauni wanda yake aikawa da zuciya wani gurɓataccen ruwa, hatta yasira lidhalika qattalan, hayya waye gari ya zama mai kisa, fa innahu yahtassu bihi alhadith fil lahm alghudadi. Sai dai kuma gaskiya wannan sunan yana takaituwa ne ga duk inda yake samuwa a jikin wani nama wanda yake iya zama ƙulu. Wato ku duba sunan at-ta'un, duk inda wata cuta ta faru a jika wadda ta aika wa da zuciya saƙon da ya haifar mata da tashin zuciya, za a iya kiran shi ta'un. Sai dai kuma ya ce amma a ƙashin gaskiya a nan abin da ake nufi da at-ta'un, ana nufin duk wata cuta wadda ta shafi wata gaba mai nama a jikinta wadda za ta iya haifar da wannan nama ya zama ƙulu. Li'annahu lirada'atihi la yaqbaluhu min al'a'dha'i illa ma kana ad'afa bit-tab'i. Saboda shi irin wannan ainihin wato ciwo, saboda irin yadda lalacewar shi take a jikin gaba, ya kasance daga cikin gaɓoɓi babu wadda take ɗaukan shi sai wadda ta zama a ɗabi'a ta fi kowace rauni. Ka duba ƙulu, ina ne kake ga ƙulu ya kamata ya fito? Wurin ƙashi? Sai wurin da yake da nama, naman kuma mai rauni. Don haka sai yake cewa a haƙiƙanin al'amari daga cikin gaɓoɓi babu masu ɗaukan irin wannan ciwon sai gaɓar da tafi kowace laushi a ɗabi'ance. Wa arda'uhu ma hadasa fil ibti, ya ce mafi muni daga cikin shi shine wanda ainihin ya faru a hammata, wa khalfal udhun, da kuma bayan kunne, liqurbiha min al a'dha'i allati hiya ar'as, saboda ainihin kusancin waɗannan gaɓoɓi ga wato saboda kusancin waɗannan gaɓoɓi, wacce hammata da kunne, kusancin zuwa ga gaɓoɓin da suke su ne RS. Abin da yake nufi da RS a nan mafi girma, kamar mai ido, baki, hanci, ƙwaƙwalwa. To waɗannan manya-manyan gaɓoɓi, kun ga kunne ya yi kusanci da su, ta nan kuma hammata ta yi kusanci da su. Don haka galibi in ya faru a hammata ko a bayan kunne to yakan fi muni. Wa aslamuhu, amma mafi ainihin kubutan shi, wato mafi sauƙi daga cikin shi, al'ahmar, wanda ya koma yayi ja. Wanda ya koma yayi ja to ya fi sauƙi fiye da wanda ya koma yayi baƙi ko kuma yayi duhu. Summa al-asfar, sannan sai kuma wanda ainihin ya zama asfar, wato kamar zaka iya cewa ya zama ruwan ƙasa, shi ake nufi da asfar a nan. Sai aga yayi duhu amma yana mai koma zuwa ga ruwan ƙasa. Wallazi ila sawad, haka ne. Sannan sai kuma wanda ya koma zuwa ga duhu-duhu, fala yaflitu minhu ahadun, wato wallazi ila sawad fala yaflitu minhu ahadun, wanda yake juyewa ya koma yayi duhu to babu wani mutum wanda yake kuɓuta daga irin shi, wato yakan ainihin samu mutane gaba ɗayansu. Amma wancan da yake koma zuwa ga ja ko kuma ya ainihin koma zuwa ga ruwan ƙasa-ƙasa, to wannan ba duka mutane kan samu ba. Amma wanda yake koma zuwa ga baki, to in dai har wannan cutar ta same ka, to lallai baka kuɓuta daga ainihin gare shi. Wannan karatun jama'a ina son ku tsaya ku fahimta tun daga farkon karatun har zuwa nan. Malam yana ƙoƙarin ne ka gane tukuna menene ta'un, waɗanne irin cututtuka ne suke faruwa a kira su ta'un. Wato kenan ta'un an kira ta da annoba, amma kamar yadda zaka zo ka ji akwai bambanci tsakanin at-ta'unu da alwaba'u. Asalin alwaba ita ce annoba. Annoba ita ce kalmar Bahaushe ya yi corrupting ɗinta ne, ya lalata ta ne. Alwaba'u annoba. Ina fatan kun gane, wato bala'in ciwo da yake samuwa ya gama mutane. To at-ta'un ɗaya daga cikin cututtukan da in suka faru suke haifar da annoba, to sai aka kira shi da sunan annobar gaba ɗaya. Amma kamar yadda zaka zo ka ji a cikin waɗannan hadisai da malam ke sharhi, malam zai fassara maka cewa gaskiyar lamari ko da annabi ya ce at-ta'un ɗin, Ba wannan cutar ƙwaya ɗaya yake nufi ba, annobar yake nufi. Don haka in ka fassara alwaba'u da annoba, kayi daidai. In ka fassara at-ta'un da annoba, kayi daidai. In ka fassara at-ta'un da wannan cutar ta tinjere, ta yi daidai. To abin tambayar da annabi yake cewa at-ta'un at-ta'un a cikin waɗannan hadisan, yana nufin tinjere ne? Shine Ibn al-Qayyim zai zo ya bayyana maka ba tunjere din annabi yake nufi ba, don tinjeren cuta ce da ke faruwa ta haifar da annoba. To shi annabi annobar yake nufi, amma sai ya faɗi tunjere ɗin. Za ka zo ka ji bayani akan haka. Sai ce walamma kana ta'unu yakthuru fil waba, yayin da ya zama tunjere yana yawan faruwa a lokacin annoba, wa fil biladil wabi'a, da kuma garurukan da suke da yawan annoba. Kun san a garuruka akwai garurukan da zaka ji suna da yawan annoba. Ubbira anhu bil waba, dan haka a nan sai aka fassara ainihin at-ta'unu din da alwaba'u. Kun ji ga bayanin ma ya fara. Walamma kana at-ta'unu yakthuru fil waba, yayin da ya zama at-ta'unu tinjere yana yawan faruwa a lokacin annoba, wa fil biladil wabi'a, kuma tunjere yana yawan faruwa a garuruka masu yawan annoba, ubbira anhu, to sai aka fassara shi tunjere din bil waba'i da cewa shine annoban, kama qala al-Khalilu, kamar yadda al-Imam Khalilu ya faɗi, ɗaya daga cikin malaman lugha, malamin Sibawaihi ne ma, yace al-waba'u at-ta'un, annoba abin da ake nufi da ita at-ta'un, tunjere. Wakila, a wata fadar kuma suka ce huwa kullu maradin ya ummu, duk wata cuta wadda take game al'umma ita ake kira at-ta'un. Duk waɗannan fassarorin jama'a ba wadda take kuskure, kowace daidai ce, sai dai kowace akwai abin da ake nufi da ita. Kaga da yace alwaba'u at-ta'un, annoba abin da ake nufi da ita at-ta'un, tinjere. Me yake nufi? Saboda tinjere na ɗaya daga cikin cututtukan annoba. Da kuma yace huwa kullu maradin ya ummu, at-ta'un ita ce duk wani ciwo wanda ya game al'umma. Yanzu idan garin nan suka kama ciwon kai, kowane gida, kowane mutum ana ta ciwon kai, zaka iya kiran shi me? Zaka iya kiran shi annoba, zaka iya kiran shi at-ta'un. Dan haka at-ta'un yana iya zama alwaba'u, ina fata an gane, da ma'anar me? Alwaba, at-ta'un, alwaba sai zama annoba. Sannan kuma zai zama kullu maradin ya ummu, mana duk wani ciwo da ya game al'umma za a iya kiran shi da wannan suna. Sannan kuma za a iya alwaba'u a kira ta at-ta'un. Me ake nufi da at-ta'unu anan? Tunjere. Alwaba'u kama a ce annoba ta faru, amma me ake nufi? Tunjere ya faru. Kuma za a iya ɗaukan cewa duk wata cuta da ta faru ta game jama'a, ita ma a kira ta da al-ta'un. To sai malam ya ce wa tahqiqu, a ƙashin gaskiya, anna bainal waba'i wat ta'un umuman wa khususan, tsakanin alwaba annoba da at-ta'un da tunjere, umuman akwai inda suke haɗuwa, wa khususan akwai kuma inda kowanne yake ɗaukar ma'anar shi. Sai ce wa kullu ta'unin waba, kaga dai duk inda tunjere ya faru to annoba ce. Wato ina son ku gane tunjere yana daga cikin cututtuka waɗanda suke asariya, cututtuka waɗanda communicable diseases, waɗanda wani na iya ɗauka. To kuma dama na daga cikin characteristics na ainihin wato abin nan annoba shine me? Wannan ya ɗauka jikin wannan, wannan ya ɗauka wannan, kafin kwana kaɗan gida sun ɗauka, kafin kwana kaɗan anguwar, kafin kwana kaɗan garin. Ko kun fahimta jama'a? Shi yasa suke kiran shi epidemic. Epidemic wato abu ne wanda ya zo gaba ɗaya ya game al'umma. A nan abin da malam yake cewa wa kullu ta'unin waba, duk inda tinjere yake to annoba ne. Wa laysa kulla waba'in ta'un, amma ba duk inda annoba take tana zama tunjere ba. Dan za a iya annoba a garin nan amma mecece? Amai da gudawa ko ciwon kai.
Kaga yanzu ba za ka kira ta da tunjere ba. Eh? To amma duk inda aka ji tunjere ya kama mutanen gari ka ba, to za a iya cewa me? Annoba. Amma ciwon kai ya kama mutanen gari kaza, ba za a kira shi tunjere ba. Wato ina fatan kun fahimci saƙon malam, shine dukkanin inda ta'unu yake to waba'u ne, amma ba duk inda waba'u yake ta'un ba. Wa kadhalika al-amradu al-amma a'ammu min at-ta'un. Hakanan cututtukan da ke samun al'umma su game su, to sun fi faɗi fiye da tunjere. Kaga ciwon kai na iya samuwa, amai da gudawa na iya samuwa. Akwai wani ciwo da ya faru, ikon Allah, a duk duniya, a ƙasar Borno ne kawai. A ƙasar Borno kuma a wani gari, kuma wannan garin ɓeraye ne suke yaɗawa, shi yasa sai aka sanya wannan Lassa fever, Lassa, Lassa sunan garin Lassa. An gane? Ɓera ne yake yaɗa cutar, ya ɗauka daga wannan ɗaki ya shiga wannan ɗaki, yana shiga da ita a bakin shi kenan, waɗanda ke ɗakin sun shaƙi numfashi shi kenan. Za ka zo ka ji nan ya ishara haka. Shi yasa a sabon bugu na littafin Tibbin Nabawi na Turanci sai da suka yi hoton ɓera don a nuna ɓera yana ɗaya daga cikin dabbobin da ke yaɗa annoba. Shi yasa ba sai ka ga ɓera yana huda maka akwati za ka kashe shi ba, ɓera yana daga cikin waɗanda ke yaɗa annoba. To wannan Lassa fever ta faru a nan ƙasar Borno, a wannan gari sai aka gano ɓeraye ne suke yaɗa ta, shine sai aka sa mata sunan wannan gari Lassa, wato zazzaɓin Lassa. Ko kun fahimta jama'a? Wa kadhalika al-amradu al-amma a'ammu min at-ta'un. Hakanan ainihin cututtuka waɗanda suka game, an gane? To su ainihin kun ga sun fi tinjere faɗi. Ina fatan kuna fahimtar maganar. Wato amai da gudawa, ciwon kai, zazzaɓin mashashara, su ma da makamantan haka. Yanzu kun ga duk waɗannan ana iya kiransu in sun game gari mai annoba. To kun ga ba za ka iya kiransu da tinjere a lokacin ba. Sai ce fa innahu, domin shi tinjere wahidun minhum, ɗaya daga cikin cututtukan annoba ne. Wattawa'in, ya ce su tawa'in cututtukan ta'un, kharrajatun, kumburi-kumburi ne, an gane, kumburi ne kan fito, wa quruhun, da ƙuraje, wa auramun, da kuma tasawar jiki, hadisatun fil mawadi'il mutaqaddami zikruha, wato a wuraren da waɗanda suke faruwa a wuraren da muka gabatar da ambatansu. Wato abin da ake so a ce maka anan, na daga cikin siffa ta ainihin ta'un ko kharrajat, a ga abubuwa sun fito kamar ƙulu ko wasu irin bororo ko wasu ƙuraje ko wasu kumburi. To ire-irensu na daga cikin cututtukan ta'un. Ko an fahimta jama'a? Sai ga ƙulu ya fitowa na a goshi, can sai ka sake ganin ya fitowa na ma, sai ka sake ganin ya fitowa ne, to sai ka ga, to sai a ce to kaga yanzu wannan menene? Cuta ce ta annoba. To in ya kasance ya yi kama da tunjere, menene tunjere ne? Wa ya taɓa ganin tunjere? Na? Na? Sunan gari ne? A'a, ina cewa wa ya taɓa ganin tunjere ne? Wato tunjere ciwo ne wanda zai fito maka. Na ɗaya, ku duba, za a samu ƙurji ya fito babba, sai wasu ƙuraje sai su ta fitowa, sai su ta fitowa, sai su yanyame shi. To ba kowane ƙurji ne da waɗanda suka fito suke yanyame suke zama tunjere ba, sai in ya zama yana da wannan siffar da Ibn al-Qayyim yake faɗi. Zaka ji yana da wani irin zafi a cikin shi, idan ka sosa zaka rinka jin daɗi in kana sosa, to amma yana ƙara girma, yana ƙara fitowa, yana ƙara yin jau, ko kaga yayi duhu. Ko kun fahimta? Wannan ciwon ɗaya daga cikin cututtuka ne na ta'un. To sai kuma me? Sai ƙulu. Sai ga ƙulu ya fito mutum a nan, sai.
Sai wani ya sake fitowa, sai wani ya sake fitowa a nan, sai wani ya sake fitowa haka, sai ga jikin shi ya yi dabbare dabbare. Wannan duk yana daga cikin at-tawa'id. Sannan sai kuraje da sukan fito kamar ƙazuwa ko karambau, su ne ƙuruh. Duk waɗannan na daga cikin cututtukan ta'un. To sa'an nan sai me? Sai aura. Shi kuma wannan kumburi ne, jiki zai rinka kumburi, sai ga mutane suna kumbura, mutum yana kumbura. To hatta irin wannan ciwo na kurkunu wasu suna sanya shi daga cikin at-tawa'in, sai dai kuskure ne. Malam zai zo zai mana magana ciwon kurkunu. Ciwon kurkunu ba shi daga cikin tawa'in, domin abin da ake nufi shine kurkunu ai sai wanda yake mu'amala da ruwa. Galibi yanzu nan mu wani ma bai taba shiga kogi ba saboda an haife shi a bariki, ba shi da wata alaka da shi. Galibi sai mutanen da suke shiga ruwa, galibi su ne kurkunu yake fito musu. Ma'ana ƙwayoyin cutar kamar suna kogi ne, ko kana shan ruwan kogi, ko kana wanka da ruwan kogi, ko wani abu makamancin haka. Za mu zo za a yi magana a kan shi. Yanzu dai kawai ina son ku gane waɗanne irin cututtuka ne in sun faru ake kiransu at-tawa'i, cututtukan ta'un. Suna da yawa, amma dai kun ji nau'in tunjere, kun ji ƙuraje, sannan kuma ga ƙazuwa da makamantansu. To sai malam ya ce qultu hadhihi al-quruh, waɗannan ƙuraje, wal awram da kumburi, wal jarahat da cututtuka, hiya atharu ta'un, suna daga cikin alamomin annoba. Wato suna daga cikin alamomin tunjere. Bari muku fassara. Suna daga cikin alamomin tunjere, walaysat nafsahu, amma ba su ne asalin tunjeren ba. Amma alamomin tunjere zai faru ne sai a ga irin waɗannan ƙurajen, sai a ga irin waɗannan kumburin, sai a ga irin waɗannan cututtukan, to alamar tunjere zai faru kenan. Walakin al-atibba, sai dai kuma likitoci, lam tudrik minhu illa al-athar adh-dhahir, ba sa iya gano tunjere a haƙiƙani sai dai waɗannan asarai kawai, alamomin suke iya ganowa, amma ba sa iya gano wannan zai juye zama tunjere ko ba zai juye zama tunjere ba. Don haka ja'aluhu nafsat ta'un, sai suka mai da waɗannan alamomin sai suka ce su ne tunjera. Ko kun fahimta? Wato idan suka ga ƙuraje sun fito, madadin su ce to alamomin tunjere ne, to daga alamomin tunjere sai tunjere, to daga tunjere sai mai, sai annoba. To su daga zarar sun ga alamar kawai sai su ce tunjere ya faru. Ko kun fahimta? To kun san haɗarin wannan a cikin likitanci? Misali babur ɗinka ne kawai sai kawai gari ya sace, kana da famfo a gida, me kamata? Ka buga iska. Sai kawai sai ka gungura mashin sai ka kai wurin mai faci. Wato ka tsallake matakin da ya kamata kafin a kai ga tabbatar da faci. Babur ya sace, sai a buga iska tukuna. In ta zauna shikenan, in bata zauna ba to sa'an nan sai a tafi zuwa ga mai faci. To amma kun ga alamar ƙurji, wannan ƙurjin yana alamta tunjere zai faru kenan. To sai kuka ba da maganin tunjere. To ku koma karatunmu na baya, duk lokacin da magani ya fi ƙarfin cuta sai ya juye kuma shi kanshi sai zama wata cutar. To na'am, afwan, daga nan ne kuma za ku sake gano wata magana da muka yi a baya mai muhimmanci, ita ce mai muhimmancin test. Kun ga test yana da matuƙar muhimmanci jama'a. Don haka akwai muhimmancin samar da laboratory a duk inda al'umma suke. Ko menene, ko menene a yi test. Don haka za ga yanzu ko tari ne ko ɗan yaya ne sai a ce a yi test. To da yake wannan abin ya zama mana ba ilimi ne mu awam muke da shi mutanen cikin gari ba, sai a ce a da wurin suwa na kaje kana zuwa kawai a na fama da tari. Shin aka baka maganin tari a yadda ilimi ya hukunta a yanzu, to an yi abin da ake kira gyara samun sa'a, wato ta yiwu a dace, ta yiwu ba a dace ba. Amma a ɗauki jininka, a ɗauki fitsarinka, a ɗauki yawunka, a ɗauki fatarka, a ɗauki kaza, a je a yi bincike kaf, to shine abin da yake daidai. To a nan ne sai a iya gano wannan tarin alama ce ta ciwo kaza da ke so ya kama ka.
Sai a daƙile tarin, shikenan an daƙile cutar. To amma ƙarshe sai aka ɗauka wannan tarin cutar tari ce, sai aka baka maganin tari, sai zama shi tarin yana alamta wata cuta ne. Ƙarshe sai zama ba a yi maganin tarin ba, domin ba ciwon tari ba ne, wata cuta ce, amma sai take manifesting, sai take bayyana da siffar tari. Ko kun fahimta? Na malam, kace me? Na'am. Eh, cuta daban, magani daban. So da dama galibi haka yake faru. Abin da kai kake zaton kaza ne, sai zama ba shi ba ne. Shi yasa wane yana ciwon ido, an ba shi magani kaza, wane ma yana ciwon ido, sai a ce a ba shi magani kaza. Duk wannan yana daga cikin hanyoyi ne na gyara samun sa. In an dace shi kenan, in kuma ba a dace ba, to an ƙara haifo da wata matsalar. Ina fata an gane. Na'am. Lamma lam tudrik hune ko kuwa? Eh, to mu namu nan babu. Eh, walakin al-atibba lamma lam tudrik minhu illa al-athar adh-dhahir ja'aluhu nafs at-ta'un. Sai dai su likitoci a yayin da ba su iya gano shi tunjeran ba, sai dai alamomin shi na sarari, sai suka sanya alamomin nashi na sarari a matsayin su ne tunjeran. Don haka ku kiyaye, don haka sai su rinka ba da maganin tunjere in alamomin sun faru, wanda ba haka ba ne. Yanzu misali kamar irin wannan waram, a gauri ya kumbura ko wuri ya tasa ko makamantan haka, da kamata ya a tsaya a bincika menene ya haifar da haka. To amma kawai sai a ce to a ba da maganin kumburi. Ta ba kumburi ba ne, wani ciwo ne yake bayyana ta haka. Ko kun gane jama'a? To sai malam ya ce watta'un, amma a musulunce shi tunjere yu'abbaru bihi an salasati umur. Idan ka ji a cikin hadisi ko ƙur'ani ko menene an ce ta'un, ko da babu kalmar ta'un a cikin ƙur'ani, idan ka ji kalmar ta'un a cikin hadisi ko kuma a cikin shari'a, to tana nufin ɗayan al'amura guda uku ne. Ahaduha hadha al-athar zahir, waɗannan alamomi na sarari, ƙuraje, kumburi da makamantan ire-iren waɗannan ƙulu. Malam ya ce wa huwa allazi zakarahu al-atibba, shine likitocin nan suke faɗi. Su likitoci duk sanda kaji sun ce at-ta'un, to kumburi, ƙuraje da waɗannan cututtuka su suke nufi. Wasani, ma'ana ta biyu, al-mautul hadis anhu, mutuwar da take sabbabuwa saboda tunjere, ita ma ana kiranta tunjere. In mutum ya mutu saboda cutar tunjere, akan kira wannan mutuwar ta'un. Malam ya ce wa huwal murad bil hadisi sahihi fi qawlihi, wannan shine abin da hadisin nan ingantacce yake nufi da annabi ya ce at-ta'un. Kaga at-ta'un a nan me yake nufi? Mutuwar tunjere. Shahadatun likulli muslimin, shahada ce ga kowane musulmi. Kaga at-ta'unu a nan da ta zo ba ta zo da waccan ma'anar ba ne, ba da waccan kurajen ta zo ba. Da me ta zo? Da ma'anan mutuwa. Asalis, wuri na uku, as-sababul fa'il li hadha da, sai kuma sababin da ke aikatar da wannan cutar. Me ke farar da cutar? Me ke sababar da cutar? Ita ma ana kiranta ta'un. To ina son jama'a kowa ya natsu, ku duba kenan. In aka ce ta'un, ana nufin ita cutar wani lokacin. At-ta'un ana nufin sababin da ke haifar da cutar. At-ta'un ana nufin abin da cutar ta haifar. Idan cutar ta haifar da mutuwa, sai a kira mutuwar ta'un. Idan sababin cutar ya bayyana, sai a kira shi ta'un. To sa'an nan sai kuma me? Sai kuma ainihin abin da ita cutar da kanta alamominta ke bayyana. Don haka ku tsaya ku yi nazari da kyau.
Duk inda ka ga kalmar ta'un ta zo, sai ka tsaya ka dubi wacce ma'anar ya dace ta ɗauka. Yana nufin ƙuraje, to sai ka ce tunjere. Yana nufin tinjere ya haifar da mutuwa, to ita mutuwa ce ta'un. Yana nufin abin da ya haifar da shi tinjeren, ku kiyaye, abin da ya haifar da shi tinjeren da abin da tinjeren ya haifar da kuma shi kan shi tinjeren, alamomin shi. To shine sai mala ya ce wa qad warada fil hadisi sahih, ya zo a cikin sahihin hadisi, annahu baqiyatu rijzin ursila ala bani Isra'il. Ragowar azabar da aka aika wa bani Isra'ila ita ce ta rage a duniya ake fama da ita, ita ce a matsayin wannan tunjere din. Wawara da fihi, sannan kuma hadisi ya zo game da wannan sababin da ke haifar da ta'un din, annahu wakhizul jinni, cewa muntsini ne ko suka ce ko kuma harbi ne na aljanu. Idan aljanu suka muntsine ka ko suka harbe ka ko suka taɓe ka, sai wannan cutar ta faru. Waja'a annahu da'awatu nabiyyin, sannan kuma ya zo a wani hadisi an ce shi wannan tunjere addu'ar wani annabi ce. Wannan gaskiya, wannan magana ta ƙarshe ita malamai sun bincika sun ce ba a same ta a hadisi ba, sai dai shi Salim a cikin Sahih na Tibbin Nabawi yana cewa mai yiwa kalmar Ibn al-Qayyim ya so ya ce ne wala'allahu ja'a fi da'awati nabiyyin ko makamancin haka, mai yiwa ya zo a cikin addu'ar wani annabi ne da ya taɓa wasu mutane addu'a Allah ya haifa musu da ita. An fahimta? Ban san mu wuce wannan wurin sai kun fahimci menene wannan karatun yake nufi. Idan kaga kalmar ta'unu ta zo, ko dai ta nufi alamomin tinjere. In kaga kalmar ta'unu ta zo, ko ta nufi abin da tinjere ke haifarwa, irin mutuwar da ta faru ta tinjere ana kiranta ta'un. Sai kuma me ke sababar da tinjere? Kaga a nan azaba da ta faru ga bani Isra'il an kira ta da ta'un, sannan yaɗa ta da aljanu suke yi an kira ta da ta'un. To wannan maganar yaɗa ta da aljanu suke a nan malam zai zo ya tattauna mana a kanta, amma bari in tsaya in yi magana. Wani abin mamaki shine su Malam Abdulkadir Al-Arnaut da suka yi tahqiqi da takhrijin wannan littafi na Tibbin Nabawi a matsayin mujalladi na 4 na Zadul Ma'ad, sun kawo wata magana daga wani likita wadda malaman musulunci sun yi inkarinta. Wannan maganar jama'a, hakikanin al'amari ya kamata duk inda aka kawo ta a yi inkarinta. Waɗanda suke ɗauke da nuska irin tawa nan da waɗanda suke ɗauke da ainihin nuska ta Sahih at-Tibb nabawi ta Salim, to za su ga raddi akan waɗannan maganganu da wannan malami ya kawo. Wannan nuskar tawa wadda ainihin tahqiqi da takhrijin Addani Ibn Munir al-Zahawi, gashi ya kawo maganar cewa an samu wani daga cikin likitoci, wani Dr. Muhammad Ali Bar, da ya zo wani littafi na Suyuti yana sharhin wata magana sai ya kawo wata fassara dangane da wannan maganar. Don haka ku saurara ga ta zan karanta. Tambihun: قال الدكتور محمد علي البار في تعليقه على كتاب ما رواه الضواعون في أخبار الطاعون، abin da mahaddata suka ruwaito game da labaran ta'un, littafi ne Suyuɗi ya rubuta, shafi na 142, ya ce alƙaulu bi anna sababar ta'un huwa wakhizul jin. Abin da ke haifar da annoba shine wani tsakuri ne ko wani harbi ne na aljanu, al-makhluqatun nariya, wato waɗannan aljanu halittu na wuta. Yace mabniyun ala fahmin khati, ya ce an gina wannan fassara ne a fahimta ta kuskure li lafzil jin, ga lafazin aljanu. Yace haisu innal jinna, to kun ji inda tawilin shi ya fara, ya ce domin ai asalin kalmar jinnu lugatan a larabce huwa kullu mukhtafin, duk wani abu ko mukhtafiyun kaza, wato duk wani abu wanda yake a ɓoye.
Kalmar aljinnu abinda take nufi a larabci, kuna ji jama'a? Annabi ya faɗi kalmar ne da istilahi na aljanu, aljanu da ka sani. Shi kuma wannan sai yake ƙoƙarin cewa a'a, ba ma'anarta na istilahin aljanu ba. Yace don a lugha abin da ake nufi da aljinnu shine duk wani abu da yake a ɓoye. Wa bima annal baraghis, to tunda dai su kuɗin cizo takhtafi suna ɓoyewa, wa takhizzul insana wakhizan, kuma suna cizon mutum cizo, wa hiya allati tanqulu microbat at-ta'un, sune suke ɗauke da cutar ta'un. Fa innahu la yujad ma yamna'u itlaq lafz al-jinn ala hadhihi al-baraghith lughatan. Sai ce to babu abin da zai hana a kiraye waɗannan kuɗin cizo da aljanu a lugance. A lugance sai a kira kuɗin cizo me? Aljani. Dan kuɗin abin da ake nufi da aljani a larabci shine boyayye. To kuɗin cizo a ɓoye yake, kuma kowa ya san cewa kuɗin cizo shine zai cije ka nan, ya ɗibo, ya gudu, ya ɓoye, ya je ya sa wancan ya cije shi haka. Kun ji shi tawilin da yake yi. Wa qad awdahna zalika fil fusul at-tamhidiyya bima fihi al-kifaya. Shi wannan doktor yake cewa mun yi bayanai a ainihin shimfiɗa ta wannan littafi waɗanda waɗannan bayanan sun isa. Qultu, sai shi malam Zahu yake cewa hadha kalamun batilun min wujuhin. Wannan maganar banza ce, ɓatacciyar magana ce ta kowace fuska. Min hana daga cikin fuskokin da za a ɓata ta, anna sarfa lafzil jin, anna sarfa lafzi الظاهر في الحديث إلى معنى آخر غير مراد مسلك مشي. Sarrafar da lafazi daga abin da zahirin shi yake nunawa a cikin hadisin, to wannan wani mataki ne mummuna. Ku ji jama'a, abu ya zo da lafazi kaza a cikin hadisi, kuma wannan lafazi a zahiri kowa ya ji shi ya fahimce shi, haka siddan ka sarrafar da shi, to wannan ka bi wani tafarki ne ɓatacce. Ko kun fahimta jama'a? Shine misali yanzu a ce na ga wane ya sa taguwa da wando da takalmi da hula. Sai yanzu kai ka dubi wannan haduwar, me ake fahimta da kalmar hula? Tagiya da ake ɗorawa a ka. Sai ka ce abin da ake nufi da hula a nan zobe. Sai a ce me ya taimake ka ka karkatar da ma'anar hula wadda ta zo a zahiri da ƙarina? Mecece ƙarinar? An ji an ce wane ya sa taguwa da wando da takalmi da hula. Me ake fahimta idan hula ta shigo cikin wannan zubin? Tagiya. Sai ka ce a ma'ana abin da ake nufi da hula zobe. Me yasa? Saboda shi ma zobe yana da hula a saman shi. Irin wannan tawilin ne fa. Wallahi jama'a, haka duniyar ahli sunna ta fama da mu'tazilawa. Wannan mu'tazilawa ne suke da irin wannan. Kawai ka ɗauki lafazi sai ka karkatar da shi. Misali, Ar-Rahmanu alal arshi istawa. Sai suka ce ma'ana istawa istaula. Sai ka ce a'a, ai ba a buƙatar yanzu ka yi wani nahawu a nan, ba a buƙatar wani li'irabi. Kawai kalmar ta zo Ar-Rahmanu alal arshi istawa, ala ta zo da istawa, shikenan kawai daidaituwa take nufi. To amma sai ka ce a'a, a cire shi daga daidaituwa a koma da shi istaula. To istaula kuma in ta zo a irin wannan wurin ma'anarta mamayewa, fin ƙarfi, danniya. To yanzu Allah a wurin waye mamaye sama, a wurin waye fi ƙarfi, wurin waye ƙwace? Saboda haka ku kiyaye jama'a, lafazi idan ya zo a aya ko a hadisi ma'anar shi ta fito, to shikenan bar shi kawai. Kaga wani a tsaye, wani lafiya? Sai ce ai injin mota ta ne babu mai a ciki. Kun ji abin da ya ce, me kake fahimta? Gashi a tsaye a jikin motar, injin motar shi babu mai. Shikenan da kaje sai ka ce na haɗu da shi, na gan shi a tsaye yana jin yunwa. Wai abin da yake nufi da injin motar shi cikin shi. Sai kai wannan tawili in ko kun fahimta? Injin motar shi gashi a tsaye a jikin motar ka wuce shi, lafiya wani? Sai ce mota ta ce injin ta ba mai. Sai kai kuma sai ka ce na wuce mijinki gashi can yana jin yunwa, kai mishi abinci.
Sai ka fassara injin mota da cikin shi, sai ka fassara mota da shi kanshi, sai ka fassara mai da abinci. Menene ya taimake ka kai wannan fassara? Babu. Ko kun fahimta jama'a? A nan shine abin da ya faru. Annoba wani harbi ne na aljanu. Shikenan, in ga annoba ta faru sai a ce to abin da ya faru aljanu ne suka yi ƙoƙarin baza ta ta iska. Shikenan kawai. Shikenan sai a ce an fahimci ma'ana hadisin kenan. Sai kai ka ce a'a, annoba wani harbi ne na aljanu. Abinda annabi yake nufi da aljanu su ne kuɗin cizo da sauran ƙwari masu yaɗa cututtuka. Annabi ya kira su da aljinnu ne saboda a ɓoye suke. Me ya taimake ka kai wannan fassarar? Jama'a kuna fahimta? Wa minha anna al-asla fi lafz al-jinn. Sannan kuma ka sani da cewa asalin lafazin aljinnu idza warada fil hadith, idan ya zo a cikin hadisi, dalalatuhu ala al-ma'na al-ma'ruf minhu, kawai ma'anar shi wadda kowa ya sani ita ake fassarawa da shi. Lal ma'ana lughawi, ba ma'ana ta lugha ba, allazi da'a doktor, wanda wannan doktor ya da'awa ya ƙarya haka. Thumma inna hadha al-maslak, sannan kaga irin wannan tafarkin, wa taghyir allazi salakahu doktor, da irin wannan salon da shi wannan dokta ya bi, hadana Allah wa iyyah, Allah ya shiryar da mu tare da shi, lam yasbiqhu ilayhi ahadun min al-ulama ath-thiqat as-sabiqin. Amintattun malamai da suka gabata ba wanda ya taba rigayar wannan likita da irin wannan tunanin. Haka za ku ga yanzu ga suna in kana hira da su, ko kun fahimta? Haka za ku ga suna ta nassoshin hadisai irin wannan fassara. Allah ya sa kun gane. Galibin ka shiga cikin jami'o'i, Department of Islamic Studies, Department of Arabic, za ka ga ba wai wannan ba na hadisi, har ayoyin Alkur'ani akwai inda in aka zo kawai sai su dube su da haka kawai sai su fassara su. Allah ya kiyaye, wallahu alam. Wa alaikum salam.
Malam, wannan cuta ta arba'un wanda kake fassara ta da daidai
Eh,
ita ce cutar da ake ce ma bulala, dan na ji ka faɗi symptoms ɗin bulala a kai.
Bulala, ciwon bulala ɗaya daga cikin cututtukan ta'un ne. Ina fata an gane, ciwon bulala ɗaya daga ciki ne. Wato shine nake so ku gane, tunjere da bulala da ire-iren waɗannan kumburi da sauransu duk suna daga cikin cututtukan da in suka afku sai a ce alama ce ta ta'unu za ta faru. Ina fata an gane, shine kawai. To sai mu dawo cikin bayanin da mala yake. Mala ya ce wa hadhihi al-ilal, kaga waɗannan illoli waɗanda suke haifar da wannan ciwo, wal asbabu, da kuma waɗannan sabubba, laysa inda al-atibba ma yadfa'uha. Likitoci a wurin su ba su da ilimi, ba su da maganin da zai iya ture su. Kama laysa indahum ma yadullu alaiha, kamar yadda su likitoci ba su da abin da zai nuni zuwa gare su. Yana maganar samuwar wannan ciwo ta hanyar aljanu. Likitoci idan aljanu suka haifar da matsala, likitoci suna da maganin da za su iya turewa? Ba su da. Shin likitoci suna da ilimin da zai nuna musu abin da ya kawo wannan ciwon? War rusulu, su manzanni, tukhbiru bil umuril ghaiba, su ne suke ba da labarin al'amura waɗanda suke a ɓoye. Wa hadhihi al-athar allati adrakuha min amri at-ta'un laysa ma'ahum ma yanfi an takuna bi tawassut al-arwah. Waɗannan irin alamomi na cututtuka waɗanda su likitoci suke iya ganowa su ce alamar tunjere ce, wani daga cikin al'amuran ta'un ɗin nan ko, laysa ma'ahum ma yanfi an takuna bi tawassut al-arwah. A wurinsu ba su da wani ilimi wanda zai iya kora cewa waɗannan cututtuka sun faru ne ta hanyar aljanu. Fa inna ta'asir al-arwahi fi tabi'a, domin irin tasirin da aljanu suke da su, an gane, ina fassara muku ne kai tsaye jama'a, al-arwah kawai aljanu yake nufi. Tasirin da aljanu suke da su game da sauya tabi'a wa amradiha da cututtuka na tabi'a, wa halakiha da kuma hallakar da tabi'a, Amrun la yunkiruhu illa man huwa ajhalun nas bil arwahi wa ta'siriha. Al'amari ne wanda babu wanda ke musu sai wanda ya fi kowa jahiltar aljanu da kuma tasirinsu daga cikin mutane. Wanfi'alil ajsami, da kuma irin yadda jukkuna suke ɗaukar, wa taba'i'aha, da ɗabi'o'in jukkuna suke ɗauka, anha, daga ire-iren waɗannan cututtuka na aljanu. Wato ku duba, babu wanda yake musun aljanu za su iya yin waɗannan al'amuran sai wanda ya jahilci ɗabi'un aljanu da kuma ayyukansu, sai kuma wanda ya jahilci irin yadda jikin ɗan adam yake saurin kamuwa da cuta ta aljani. Amma wanda ya san haka, yanzu yanzu nan aljani zai shiga jikin mutum, ana magana da shi sai gaji ya ce ko kana son karkatan maka da hannun shi ne ka gani, yana rufe bakin sai ga hannun kamar roba, yana juya yana karkacewa, yana juya yana karkacewa, yanzu yanzu nan. To duk wanda ya san wannan game da rayuwar aljanu, to baya musun a ce kuma aljanu za su yada wannan cutar. Wallahu subhanahu qad yaj'alu li hadhihi al-arwah, domin Allah wanda yake da tsarki zai iya sanya waɗannan aljanu tasarrufan fi ajsami bani adam, ya zama suna da wani ikon sarrafa wani abu a cikin jikin 'yan adam inda hudusil waba, a lokacin ainihin faruwar annoba. Ina son ku gane, mala ya fara fassara mana hadisin ne cewa annoba na daga cikin ainihin cizo ko harbin shedanu. To Allah zai iya baiwa waɗannan shedanun aljanu ikon da za su bi su yaɗa wannan annoba a cikin jikin ɗan adam, wa fasadil hawa, da kuma gurɓatar da iska, kama ya ja'alu laha tasarrufan inda ghalabati ba'd al-mawad ar-radi'a allati tuhdithu lin-nafsi hay'atan radi'a, kamar yadda Allah na iya sanyawa waɗannan aljanu wata dama wadda za su samu galaba akan ainihin wasu al'amura waɗanda za su iya sauya su domin su ainihin samar da ɓacin rai ga wanda aka sauya su. Ma'ana suna iya shiga cikin jikin ɗan adam, su shiga zuciyar mutum, su iya ɓata mishi ainihin rai. Wala siyama inda haijani dam, musamman lokacin da jini yake bori a jikin mutum, yake motsawa, wal mirrati sauda, da kuma lokacin da ainihin wato matsar mama ko kuma ɓargo ko makamantan haka suke motsawa a cikin jiki. To a irin wannan lokaci Allah na iya ba da iko ga wani aljani ya shiga ya ainihin ayyuka a jikin ɗan adam. Wa inda haijanil mani, da inda kuma mani yake ainihin tasowa yake yunƙurowa. Fa innal arwaha shaytaniyya, domin shaiɗanun aljanu ta tamakkanu min fi'liha bi sahibi hadhihi al-awarid, suna iya aikata duk abin da suka so ga wanda ya samu kanshi a irin waɗannan hali na motsawar jini ko ainihin ambaliyar mani a cikin jiki, ma la ta tamakkanu min ghairihi, wanda ba za su iya samun iko a wurin wani wanda ba shi ba. Ko kun fahimta jama'a? Malam yadfa'aha dafi'un aqwa min hadhihi al-asbab min adh-dhikr wad-du'a, matuƙar bai tunkuɗe su da wani abin tunkuɗewa mai ƙarfi na daga sabubba waɗanda suka fi wannan shaiɗanu ƙarfi ba, na zikiri da addu'a, wal ibtihal, da kuma kirari ga Allah, wa tadarru, da kankantar da kai ga Allah, wa sadaqa, da yin sadaka, wa qira'atul qur'ani, da karatun alqur'ani. Fa innahu, domin yin haka da zai yastanzilu bizalika min al arwahil malakiyya, shi kuma Allah sai ya saukar da rayuka na sama, su ne mala'iku, ma ya qaharu hadhihi al arwah al khabitha, waɗanda su kuma za su ainihin yi galaba akan waɗannan rayuka na shaidanu mugaye, wa yubtilu sharraha, kuma ainihin sai ya ɓata sharrin su. Wato a lokacin da ɗan adam jini yake yunkuri yake bori a jikin shi, ko kuma mani yake tasowa a jikin ɗan adam, a lokacin nan shaidanu suna da tasarrufin su yi wani abu a wannan jiki na ɗan adam fiye da jikin da mani bai taso ba ko kuma ainihin jini bai yunkuro ba. Ko kun fahimta jama'a? To in ka gane wannan sai ce to hanya ɗaya da ta rage maka kai musulmi da zaka iya tunkuɗa sharrin shaidanu a wannan halin shine zikiri da addu'a da komawa ga Allah da sadaka da karatun alqur'ani. A wannan lokacin shi kuma Allah sai ya saukar maka da wasu halittu daga sama waɗanda za su bi su murƙushe waɗannan su kuma murƙushe sharrinsu. Wa yadfa'u ta'siraha, sai kuma Allah ya tunkuɗa duk wani tasiri nasu.
Wa qad jarrabna nahnu wa ghayruna hadha miraran. Musa ibn al-Qayyim da mu da waɗansu waɗanda ba mu ba mun jarabta wannan ba ɗaya ba ba biyu ba, la yuhsiha illa Allah, ba wanda ke iya ƙirga irin wannan da muka jaraba sai Allah. An fahimta jama'a? Wa ra'ayna, kuma mun ga ko listinzali hadhihi al-arwahi at-tabi'a واستجلاب قربها تأثيرا عظيما في تقوية الطبيعة, وجن سوكر da waɗannan rayuka at-tayyiba. Wa ra'ayna listinzali hadhihi al-arwahi at-tayyiba, mun ga wajen saukar da waɗannan rayuka waɗanda suke masu tsarki su ne mala'iku, wastijlabi qurbiha, da kuma jawo kusancinsu, mun ga ta'asiran aziman, mun ga tasiri mai ƙarfi fi taqwiyati tabi'a, wajen ƙarfafa tabi'arka. Abu ya zo ya same ka, bari in buga muku misali wanda kowa zai fi fahimta kuma ya amintu da ni. So da dama dannau zai zo ya danne ka a bacci, ka ji an shaƙe ka kana ta wutsul-wutsul. Idan ko ɗan yaya bakinka ya sami iko ka fara Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ilaha illa huwa al, sai ka ji da gwargwado yadda kake daga murya sai ka ji abin yana kaucewa, kana ƙara miƙewa sai ka ji abin ya kau. Misalin shi ne wannan nake mana. Ko kun fahimta jama'a? Kaga wannan kowa zai iya fahimta, don bana tunanin akwai wani wanda ya kai shekara 15 ko 20 wanda bai taɓa fahimta haka ba. Ina fata an gane. Sai malam yake cewa wa daf'il mawadir radi'a, da kuma tunkuɗe wato guba wadda take ainihin mummuna, duk ana iya tunkuɗe ta hanyar ambatan Allah da sauransu. An fahimta jama'a? Wa hadha yakunu qabla istihkamiha wa tamakkuniha. To duk wannan fa ya kamata ya kasance ne kafin su sami iko da kuma dama a kanka. Wala yakadu yakhrimu, yadda ike ainihin wato da ƙyar ne mutum zai iya rugujewa, wato ba sai sun gama cinye ka ba, ba sai abin ya gama hallaka ka ne za ka yi zikirin ba. A'a, a lokacin da suke maka yunkurin za su ruguza ka, a lokacin za ka fara. Faman wafaqahu Allah, wanda duk Allah ya datar da shi, badara inda ihsasihi bi asbabi sharri ila hadhihi al-asbab. Wanda duk Allah ya datar da shi sai ya gaggawa da ya fara jin waɗannan sabubba na sharri sun faru a jikin shi, ka fara jin dannau, ka fara jin wasu abubuwa makamantan haka ko, sai shi kuma sai ya mubadara, yayi gaggawa ila hadhihi al-asbab, zuwa ga waɗancan sabubba, karatun alqur'ani, zikiri, allati tadfa'uha anhu, waɗanda suke tunkuɗe maka. To duk wanda ya samu kanshi haka ya samu me? Ya samu dacewar Ubangiji. Amma dannau ya danne ka, ya shaƙe ka, kai da kanka ka galabaita haka, sai ka tashi bacci kai ta haki, kai ta haki, kai ta motsa jikinka, sun riga sun yi galaba a kanka. Amma da zaran ka fara ji sai ka fara zikiri, sai ka fara karatun Qur'ani, to shine yana nuna Allah ya datar da kai ne. Sai malam yake cewa wahiya lahu min anfa'id dawa, waɗannan zikirori da addu'o'i da karatun alqur'ani su ne magani mafi amfani. Wa idza arada Allahu azza wa jalla infadha qada'ihi wa qadrihi, idan Allah mai buwaya da ɗaukaka ya nufi zartar da hukuncin shi da ikon shi, me yake nufi a nan? Aghfala qalbal abd, sai ya gafalar ya shagalar da zuciyar bawa an ma'arifatiha, daga sanin waɗannan abubuwan. Don haka sai ku ga wani wanda Allah ya nufe shi da wannan bala'in zai same shi ko, sai ga ya jahilci waɗannan abubuwan. Idan ya zo ya gaya maka, kai kuma da Allah ya taimake ka ya datar da kai, sai ka ga waɗannan abubuwan su ne ɗin za ka yi mai ya samu sauƙi. To shi kuma a lokacin aka zo aka karanta mai sai ga a ayatul kursi, eh, yo ai na santa. Wani mutum ya taɓa zuwa wurina da daɗewa daga wani gari, ya zo abin da na karanta mai kenan, Fatiha, ayatul kursi, amanar rasulu. Sai ce shi sanda nake mishi karatun nan sai ya rinka jin kamar, wato sai mun misali ya ce kama a ce kunu ne, kunu kunu wannan kamar koko aka sa shi a leda, sai aka huda ƙasan shi ya ƙarama huda, sai aka rinka matso shi daga sama. Ya ce yadda ka ji haka sai na ji ana matse min duk laruran nan da nake fama da ita.
Ya ce kafin ka gama karatun Ayatul Kursi ne, ya ce gaba ɗaya na ji jikina ba nauyi. Ya ce to abin da ya bani mamaki, sai na rinka tambayar kaina, a'a, wai Fatihar da na sani ce da Ayatul Kursi da na sani da amanar Rasul? Ya ce gaskiya zan gaya ma, kawai ni abin da na ɗauka to iya karatun ne ba iri ɗaya da nawa ba. Ya ce amma na iya Ayatul Kursi, na iya Fatihar, na iya kaza. Ya ce kuma ban taɓa tunanin in yi wa kaina ba. To kun ga kuma wannan yana daga cikin hasken sunna. Shi ne inda ɗan bid'a ne sai ya a ɓoye dan a ɗauka wata addu'a ce tashi yake da ita shi kaɗai. Akar makallahu kana kama kaina da shi kenan sai na ji ai wasu addu'o'i ne sai da muka bautu sannan malamai suka ba musu. Ha, gashi nan Ayatul Kursi ce, kaji kai ma ka je ka yi. Ko kun fahimta jama'a? Mahallin shahid anan shine ya tabbatar min ya iya Fatiha, ya iya Kursi, ya iya amanar Rasul. Me yasa bai wa kanshi ba? Shine aghfalallahu qalbahu. Allah ya gafalar da zuciyar shi. Me yasa? An ma'arifatiha wa tasawwuriha, da kuma suranta cewa in yayi kaza za ta yi magani, wa iradatiha, da kuma ma ya nufi wannan abun. Sai ya tafi ta bata lokacin shi, shine Saudi German, shine Jidda, shine Ingila, shine kaza duka. An fahimta jama'a? Wala yuriduha, sai zama gaba ɗaya ma baya nufin wannan. Na ku ce me? Wala yush'iru biha, fala yush'iru biha, sai zama baya ji a jikin shi cewa waɗannan ayoyin, waɗannan zikirorin, wannan karatun Qur'anin zai mishi magani. Sai kuma ya ce me? Wala yuriduha, dan haka ma sai ga baya buƙatar su, ba ma ya nufin su. Ga su din ya iya, amma sai gaba shine Allah gafalar da shi kenan. Li yaqdi Allahu fihi amran kana maf'ula, dan Allah ya zartar da wani abu wanda Allah ya kaddara game da shi. Allah ya kaddara sai cutar ta samai, ga maganin yana da shi, amma sai Allah ya gafalar da zuciyar shi. Ko kun fahimta jama'a? Kamar yanzu ganyen magaryan nan da menene da menene duk da ake, sai ga mutum ya aiko maka, ka aiko mishi da maganin nan. In ka so ka sauƙaƙe mai sai ka ce ka samu magariya ka je ka daka ka yi. Sai ce a magariya kan ai ga ta nan ko ina a garinmu, amma aka raba kallawa ni wannan koren maganin nan shine nake so. Sai a ce a ai ita din ce. Ce ka aka raba kallawa ni dai a dai aiko min da maganin nan da Allah ya ce to shikenan. Shikenan. Saboda me? Allah ya nufi ya haifar mai da wannan cutar ne. Mewa in mai wadata ne kai kuma talaka ne, mewa hanya arzikinka ta zo. Shine kawai. In ba haka ba ka gaya mai gashi, mai yiwa akwai a kwana gidansu, mai yiwa kafin a shiga garinsu duk ga ganyen magarya nan. Duk matsalar da mutum yake fama da ita ta asiri ko ta aljani ko ta kambin baka, duka kai ya rage ko ƙwaya ɗaya, ya samu ganyen magaryan nan ɗanye ne ko busasshe, ya ta wanka yana sha, kar ya sa wa kanshi rana kwana, yayi ta wanka yana sha zai warke insha Allah shikenan. Amma ba zai ji ba wannan, ko ya ji wannan ƙasar din sai ce a shi dai ko aiko mishi shikenan. Na'am.
Ai watan yadda ka faɗa wannan mutum yana ta tunanin wai anya waɗannan ayoyin su suna da belief ɗin in kai ne kai shi ne zai saboda shi yasa suka kafe cewa su mara Albani suke so ya mutu.
Eh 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 eh
To irin wannan ne ya kamata a riƙa bayanan da za a cire musu wannan tunanin.
Wato waɗannan jahilai ne, ba za ka iya cire musu shi ba, sai dai ka karantar da su addini. Shine kawai. Akwai abin da mutum ba zai fahimta ba. Yanzu kamar babanka ne na son ya rubuta wasiƙa, sai ka ce baba bari rubuta in koya ma yadda ake rubuta wasiƙa, kaka sake damuna. A'a, koya mai karatu kawai, in ya iya daga ciki yayi wasiƙa, sauran kuma ya aje ilimin. Shine wannan ma sai dai a koya mishi ilimi da aƙida. Amma ba haka ba, duk jahili akwai inda yake allaka imanin shi. Duka duk inda jahili yake akwai inda yake allaka imanin shi. Dan haka duk abin da ka ce mishi to shi ya riga ya allaka imanin shi. Dan haka duk bayanin da za ka yi mishi akan wannan matsalar, wallahi jin ka zai yi. Bari ka ji daga cikin aƙidar jahilai a ƙasar Hausa, in ba su ba malami sadaka ya karɓa ba, maganin ba zai ba, in ma yayi zai dawo cutar.
Don haka suna baka karɓi. Saboda ka amfani kanka kuma ka amfane su. Don shi ya kudurce to tun da aka maka Allah bai karɓa ba, to aikin banza ne. An taɓa yin haka ne jama'a, wallahi tallahi na ba wani, ina ganin ina da wadatuwa, shi ma yana da wadatuwa, dan me zan karɓa? Ya kawo 100,000 ya bani, na ce a'a. Da aka ba shi magani ya yo tafiyayya tun daga Abuja fa, amma da naki karɓar naira 100,000 na wallahi da ya je sai ya aje, sai ya ki amfani da maganin. Matar shi ta bugo take gaya mu, ta ce ya dawo fa ya aje maganin, ya ce gaskiya shi maganin nan ba zai ba, tun da dai habban karɓi sadaka ba. Ka gaya mu me za ka gaya mishi ya fahimta? Ko ka ce mishi a'a magani zai yi, wallahi karɓi. In ka karɓa zai ka ce to salati 10 ga annabi a ƙara addu'a. Ina fata an gane shine. Wato ko wannan shi yake nuna maka asalin malaman ƙasar 'yan bid'a ne, sun lallasa mutane da tunanin bid'a da zalunci. Don haka in ba a zalunce ka ba, kai kanka kana ganin ba a taimake ka ba. Idan ba ɗora maka haraji ba, ba a taimake ka ba. Don haka in kana karatu, in ka kai izu guda, za a dafa wake da shinkafa, za a dafa zakara, in ba haka ba za ka haukace. In ka sauka ƙur'ani, za a yanka rago, za a dafa kaza, za a dafa kaza, in ba haka ba za ka haukace. Duka mun tashi muna ƙanana muna ganin wasu mahaukata suna ta karatu, sai a ce ba a yi mishi sauka ba ne, ba a yi mishi yanka ba, ba a yi mai yanka ba, shi yasa ya haukace. To haka, to sun riga sun aƙidantu da haka ko wallahi ɗauke musu abin a lokaci guda yana da wahala, sai dai ilmantar da su addini. Allah ya kiyaye.
Haka ma
Ne.
misali da kake cewa mutum ya ɗiba magariya.
Ne.
Akwai wannan aƙida a zukatan cewa sai in an ɗauka ne an ba.
Eh, a'a, ai shine na gaya muku general concept din shine malamai a ƙasar Hausa. Duk wanda ya karatun allo ai ya sani ga aya kana karanta, amma za a ce ko ka rubuta ka sha ba za ta yi ba, sai an baka. Da kan aka baka ita ɗin ce laqad ja'akum ɗin ce, sai ka kwafe ta a takarda, sai ka aje ta a kundi, to an baka, to yanzu za ta yi aiki. Duka wato abubuwa ne wanda ya rayu a wancan lokacin ya ga kai akwai lokacin da fa kun ga malamin nan mai yaƙin Tabuka ya taba zuwa yi mana yaƙin Tabukan nan can a ƙasan mu, ya yi mana wannan tarihin. Sai ya ce amma ko ka sa rikoda bai yafe ba ka ɗauka, shi yake ɗaukan abin shi. Kuma sai ya ce ko ka ɗauka ma ba za ta ɗauku ba, yaƙin wa'azin ba zai ɗauku ba in ba shi ya ce ba. Kaji bid'ar ma hatta kai kan technology, suna da bid'a kan bid'ar su, kuma har a fasaha rikoda ma ba za ta ɗauki karatun shi ba tunda bai ba da izini ba. Kaji ƙarya. Nan wani shaidani ya zo wuri na lokacin da aka kama ɗan shi akan maganar suna zuwa suna piracy na kaset ɗinmu a Kaduna ɗin. Ya zo nan muna zaune, yana ƙaryar banza, wai shi kyamara ma ba ta ɗaukan hoton shi. Kawai wani yana can gefe na sai ne mishi sigina, kawai sai ya sa handset ɗin sai ya ɗaukan min hoton kafiri. Ƙaryar banza, ƙaryar wofi, wai kyamara ma ba ta ɗaukan hoton shi. Kaji duk waɗannan abubuwan jama'a, asali da wato akwai abubuwa waɗannan miyagun malamai sai dai Allah ya yi mana maganin bala'insu, amma sun cutar da mutane. Wato za su saka ka kangi ko sai kuma su hana ka hanyar bincike. Misali sai a ce mahauci kare ne, ka fafe kara, in ka leƙa ka kalli mahauci za ga ya zama kare, amma in kai haka za ka mutu. Kaga an haɗa ka faɗa da mahauci har abada kana kallon shi kare ne, tunda malami ya faɗi. Kuma hanyar da zaka tabbatar ga ta an faɗi, samu kara ka fafe ka leƙa, amma kana leƙa ka gan shi zaka mutu. Ai daga cikin corrupt malamai a duniya ko su ne malaman ƙasa Hausa. Daga cikin corrupt malamai miyagu daga ciki a duniya to akwai malamai a ƙasa Hausa. Suna da mugunta ƙwarai da gaske. Wato sun yi packaging addinin ne sun saka aljihunsu, sai sun ga dama za ka yi. Na fata an gane.
To malam dai daga ƙarshe ce wa sanazidu hadha al-ma'ana insha Allah ta'ala idahan wa bayanan inda al-kalami ala at-tadawi bir-ruqa. Malam ya ce wannan bayani da muka ɗauko na ƙarfin karatun Alƙur'ani da maganin da Ƙur'ani yake da addu'a da zikiri da roƙon Allah, ya ce in Allah Maɗaukakin sarki ya so, in muka je bayani dangane da ruqya za mu ƙara bayani wal uwaf annabawiya da kuma irin addu'o'in neman tsari na annabi, wal azkar da zikirorin annabi, wal da'awa da addu'o'in annabi, wa fi'il khairat da aikata alheri, sadaka, sadar da zumunci. Wa nubayyinu anna nisbatal atibba ila hadha at-tibb an-nabawi. Idan muka je can din kuma za mu bayyana anna nisbata tibbul atibba, za mu bayyana cewa likitancin likitoci in aka dube shi aka gwada da likitancin annabi, ka nisbati tibbi tarqiyya wal ajaiz ila tibbihim, to kamar ainihin likitancin masu maganin gargajiya ne da 'yan tsubbu in aka hada da ainihin likitancin likitoci, kama atarafa bihi huzzaquhum wa a'immatuhum, kama yadda hazikai daga cikin su likitocin da kuma shugabanninsu suka ainihin yi furuci da haka. Wani bayyinu a can mun je za mu bayyana anna tabi'atal insaniyya, ita tabi'a ta mutum, ashaddu shay'in infi'alan anil arwah, tafi komai tasirantuwa da aljanu. Ɗabi'ar mutum tafi komai tasirantuwa daga cikin halittu, tafi komai tasirantuwa da ayyukan da aljanu suke yi. Shi yasa zaka ga aljani in ya harara ko ya abin nan ya harari mutum, shine sai kaga saf'a ta fito mishi, irin wannan da ake cewa tusar jaki ko tawada Allah, kaga wani digon baki. Dan adam ya fi kowa ta'asirantuwa da ire-iren waɗannan abubuwan na aljanu. Wa anna quwal uwaf, da kuma bayani da zamu gabatar a lokacin cewa ƙarfin neman tsari warruqa da addu'o'i irin na annabi wa da'awat da ainihin addu'o'i fauka quwal adwiya, yana sama da ƙarfin magunguna. An fahimta jama'a? Misali, ga maganin ciwon kai, ga addu'a ciwon kai, gwamma kai addu'a ciwon kai ta fi ƙarfi fiye da maganin. Kamar yadda suke cewa da allura da ƙwayan magani wanne fi zama effective? Wasu su ce allura ta fi, wasu su ce ƙwayan magani. To wannan saɓanin su ne, ba za mu shiga ba dan ba fagen mu bane. Amma nan ga maganin sha, ga na shafawa, ga addu'a akan wannan cutar, to addu'a ta fi zama effective. Hatta annaha tubtilu quwwas sumum alqatila, har addu'a da zikirori na bata ƙarfin sammu, sammu mai kisa. Mutum ya sha guba mai kisa, sai a addu'a sai a tofa, in ya sha sai ƙarfin addu'a ya je sai tarwatsa wannan abin nan din. Shi yasa sai an zo wannan babin jama'a za ku ga mai HIV ana iya mishi ruƙuya. Shine kyakkyawan misalin da za ku fahimci wannan karatun. Mutumin da yake fama da HIV, to ana iya mishi ruƙuya, kuma ruƙuyar ta karya wannan HIV din da zai karya garkuwar jikin nashi. To a yau kuwa an tabbatar da cewa HIV na daga cikin ainihin mafi ƙarfin cututtuka da ke ruguza garkuwar jikin ɗan adam. Amma duk da wannan ƙarfin, to ƙarfin ainihin wato addu'a yana iya ainihin ruguzawa. Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka. A nan za mu kwana sai mako mai zuwa, shi ma akwai karatun littafin At-Tibb Nabawi din insha Allah. Amma ina son an yi addu'a an tashi kowa ya saurara inda yake. Na'am, wani ya rubuto tambaya, ban gane me yake mal makhraj. Wannan ban gane limazbah shadidin allazi me wannan tambayan yana kusa yi ta da baki kawai, ban gane me yake cewa ba. Mai tambaya da ya rubuto ta, na'am.
Shi ne kamar abin da ciwon kai mai tsanani wanda ko ka sha magani kamar baka sha komai ba, kuma in yayi ne kamar kwana yake ma kwana 7 hakan ga yana fara.
Maganin gargajiya shine ake cewa kaza maganin kaza kai tsaye, amma musamman ciwo irin ciwon kai, Za mu zo mu ji karatu a kan shi a cikin littafin nan. Dole sai an dubi me ya sababar da shi. Wani ciwon kan kishirwa ce ko yunwa, wani ciwon kan akwai waram, ulcer ce a cikin ciki, wani ciwon kan bacci ne, wani zafin rana ne, wani haske ne ka duba a idanka, wani gajiya ce. Zaka ga ya kawo, sai da ya kawo kusan abubuwa 17 daga cikin waɗanda ke sababar da ciwon kai. To kaga a ƙarƙashin wannan, idan ba zuwa aka yi lokacin karatun aka faɗi kowanne da symptoms ɗin shi da irin characteristics da alamomin shi da kaza kaza ba, ba za ka iya gane wanne ne kake fama da shi ba. Sai dai kamar yadda ka ji a jimillance, dukkanin ciwon kai ko ciwon wani abu, addu'a da zikirori suna maganin su. Ina fata an gane ƙwarai da gaske. Na'am, Allah ya taimaka. Na'am. Eh. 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 Ya danganta, in ba wani abu ne na camfi ba, in wani abu ne suka gwada suka ga yayi, shikenan. Samar da magani ta hanyar tajriba na daga cikin hanyoyin da Annabi ya samar mana da magungunan nan. Mun ji Aisha ta faɗi a baya. To amma wani camfi ne suka yi, to wannan ba yi da kyau. Za mu zo za mu tattauna akan kambin maka. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.